Masu sauraro, da fatan an wayi gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa Donald Trump ya tattauna da shugabar ƙasar Mexico Claudia Sheinbaum a karon farko tun bayan da ya ce zai sanya haraji kan kayayyakin da ake shigowa da su daga Mexico. Wani wakilin gwamnatin Amurka ya ce yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a Lebanon za ta iya buɗe ƙofar kawo ƙarshen faɗar da ake yi a Gaza. BBC ta karrama gwarazan gasar hikayata a wani ƙasaitaccen baki inda Hajara Ahmad Hussaini ta lashe gasar da labarinta mai suna Aman 'Yanci.
Allah, mun gode maka da wannan ni'imar da ka mana, wanda ba wayanmu ba ne ba kuma ƙarfinmu ba ne. Allah, mun gode maka. Na gode, na gode.
Tare yau dai a Najeriya yau ne ake cika shekara 10 da wani mummunan hari da aka kai a babban masallacin Juma'a na birnin Kano. To kowane yanayi waɗanda suka tsira daga harin ke ciki a halin yanzu?
Harkoki babu, ana dai ta sauraron Allah, Allah ya kawo tallafinsa, amma ba wata harka da take dan juyawa yanzu gaskiya.
Ban tausayi shi wanda suka jikkata, saboda gaskiya shi ina ma har yanzu magana nake maka, akwai wanda har yanzu suna cikin ciwo ko cikin yanayin rayuwarsu ta canja.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Shugabar ƙasar Mexico Claudia Sheinbaum ta ce ta yi kyakkyawar tattaunawa da Donald Trump 'yan kwanaki bayan da zababben shugaban na Amurka ya yi barazanar sanya haraji kan kayan da ake shigowa da su daga Mexico matuƙar dai ta gaza hana bakin haure da muggan ƙwayoyi kwararowa cikin Amurka. Mr. Trump ya ce shugabar ta Mexico ta amince ta daƙi da bakin hauren da ke ƙetare iyaka.
But President Sheinbaum has since posted in social media that Mexico's
Wakilin BBC ya ce amma daga baya shugaba Sheinbaum ta wallafa a shafukan sada zumunta cewa matsayin Mexico ba rufe iyakoki ba ne, amma za ta ƙara danƙon zumunci ne tsakanin gwamnatoci da kuma al'ummomi. Wakilin gwamnatin Amurka wanda ya taimaka wurin cimma yarjejeniya tsakanin Isra'ila da Hezbollah ya ce yarjejeniyar za ta iya buɗe ƙofar kawo ƙarshen faɗan da ake a Gaza. Amos Hochstein ya shaida wa BBC cewa tsagaita wuta a Lebanon na nufin Hamas ta kasance ita kaɗai inda ba ta da wasu sauran ƙawaye.
We tried to learn the right lessons from the failure of the previous deal that was done in
Ya ce mun yi ƙoƙari mu yi koyi da darussan da suka dace daga gazawar yarjejeniya da aka kulla a shekara ta 2006, inda ba a samar da hanyoyin aiwatarwa fiye da matakan Majalisar Ɗinkin Duniya ba. A baya dai ƙungiyar Hezbollah ta dage kan cewa ba za ta daina kaiwa Isra'ila hari ba sai an tsagaita wuta a Gaza. 'Yan sanda a London sun ce suna binciken sama da mutane biyar da ake zargi da taimakawa hamshakin attajirin nan Muhammad Alfayed wajen aikata laifukan cin zarafi ta hanyar lalata. 'Yan sanda dai sun kaddamar da wani sabon bincike ne lokacin da mutane 90 suka zarge shi bayan wani shirin BBC ya fallasa munin ta'adin da Mr. Alfayed ya tafka.
The timescale for their claims of abuse is between 1977 and 2014.
Wakilin BBC ta ce ana zargin ya aikata waɗannan laifuka ne tsakanin shekarar 1977 da kuma shekara ta 2014. Attajirin da ya mutu ne a bara ba tare da an tuhume shi a hukumance ba. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomi a ƙasar Sweden sun ce sun kammala bincike a wuraren da aka lalata wasu manyan wayoyin sadarwa na ƙarƙashin teku guda biyu a yankin Baltic a makon jiya. Ana dai ɗaukan abin da ya faru ne a matsayin lamari na zagon ƙasa. An zargi wani jirgin ruwan ƙasar China mai suna Yi Peng da ke yankin a wannan lokacin da aikata wannan ta'adi. China dai ta musunta alhakin lalata wayoyin sadarwan. A hali yanzu dai kuma jirgin ruwan na daidai mashigar Kattegat da ke tsakanin ƙasashen Sweden da Denmark. Jami'an Amurka sun ce China ta saki wasu Amurkawa uku a wata musaya da aka yi na fursunoni. Su ne fursunoni na ƙarshe a China da ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta bayyana da cewa an tsare su ne ba bisa ƙa'ida ba. Wani ɗan kasuwa ɗan asalin jihar Texas mai suna Mark Sweden an tsare shi ne tun shekara ta 2021 kan zargin fatocin miyagun ƙwayoyi. Yayin da sauran biyun, Kylie da kuma John Leung, aka zarge su da leƙen asiri. Rahotanni dai sun ce an sako wani babban jami'in leƙen asirin China wanda hukumar FBI ke riƙe da shi bayan ta kama shi a wani samame da ta gudanar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu faro ne daga Amurka, inda Donald Trump ya ce shugabar ƙasar Mexico Claudia Sheinbaum ta amince da dakatar da kwararar bakin haure zuwa Amurka. Hakan da ya biyo bayan zantawan ne da shugabannin biyu suka yi kan batun da ya shafi bakin haure. Ko da yake shugabar ta Mexico ta ƙalubalanci abin da zababben shugaban na Amurka ya faɗa game da tattaunawar tasu. Ga fassarar rahoton wakilin BBC Peter Bowes.
Bayan zantawarsu, Donald Trump ya ce shugabar Mexico ta amince ta gaggauta daƙile masu ƙetare iyaka da nufin shiga Amurka, wanda ya ce mataki ne na kawo ƙarshen abin da ya kira ƙetare iyaka ba bisa ƙa'ida ba. Amma tuni shugaba Sheinbaum ta sanar da matsayar Mexico a kafar sada zumunta ta intanet cewa ba hakan na nufin rufe kan iyakar ƙasar ba ne, illa shata layi tsakanin gwamnati da mutane. A farkon wannan makon Mr. Trump ya yi barazanar tilasta sabon haraji ga kayayyakin Mexico idan har ta ƙi daƙile safarar miyagun ƙwayoyi da kwararar baƙi zuwa Amurka.
To a gaida Awal Ahmad Janyau da fasarar wannan rahoto. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda a jihar Kano yau ne ake cika shekara 10 cif da ƙungiyar Boko Haram ta kai wani mummunan hari babban masallacin Juma'a na birnin. Hari na ranar 28 ga watan Nuwamban shekara ta 2014, wanda hukumomi suka ce ya kashe sama da mutane 100, za a jima ba a manta da shi ba saboda girman barnan da ya yi. To koya rayuwa take ga waɗanda suka tsira daga harin, sana kuma ya yanayin harkoki a masallacin? Ga rahoton da wakilinmu na Kano Zaharaddin Lawan ya haɗa mana.
A nan ina cikin babban masallacin Juma'a na ƙofar gidan Sarkin Kano, kuma ina tsaye ne a daidai wurin da bam ɗin ya tashi a ranar 28 ga watan Nuwamban 2014. Wani mutumin yana wajen masallacin ranar Juma'a, kuma kamar bai wuce taku 10 tsakaninsa da motar da ta ɗauko bam ɗin da ya fashe ba.
Kawai can abin yana fashewa, to kawai sai ni na ji ina ƙasa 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 haka, ƙafa wuta ta kama ƙafata kamar tana ci, kamar za ta cinye ni ma gaba ɗaya. To kuma cikin taimakon Allah sai ya tsaya iya gabaki ɗaya, ƙafar ta ƙone nan aka rasa ta shi wannan bam ɗin.
Yanzu shekara 10 da harin nan na masallacin sarki, ko yaya rayuwarka ta farfaɗo, misali harkoki sun koma kamar yadda ka saba a baya, ko ya ake ciki?
Ina ai harkoki babu, ana dai ta sauraron Allah, Allah ya kawo tallafinsa, amma ba wata harka da take ɗan juyawa yanzu gaskiya.
A lokacin kamar sana'ar me kake yi?
To a lokacin ina kawo duk ran Juma'a ma ana so irin kayayyaki na ƙauye, irin su kayan miya da waye haka, duk muna kasa a wajen. To alhamdulillah shi ma filin kaga tunda aka yi gwamnati ta zo aka gyara wajen ya zama haka duk an kori mutane, to gaskiya yanzu ba komai a ƙasa.
Kamar idan ka tuna ya kake ji in ka tuna wannan hari shekara 10?
Wallahi in na tuna wani lokacin daidai lokacin abin yakan ɓata rai, amma me idan na tuna Allah sai abin ya wuce gaskiya.
Kamar idan ka shigo ta ƙofar kwara zaka zo masallaci, kana tuna wannan abu ya kake ji?
A sosai kuwa, ai in dai zaka zo wannan wajen shekara 100 za a yi dole a tuna wannan, wani ai musifa ce da ba za a manta da ita ba.
Shi kuwa wannan mutumin da ya gamu da larurar kunne sakamakon harin ya shaida min cewa kawai tsintar kansa ya yi a wajen masallacin bayan bam ɗin ya tashi suna sallah.
Dan da ya tashi nan gurin kai baka ganin na kusa da kai saboda ya rufe duhu da ƙura, baka iya ganin wani abu, sai da aka dan samu wani lokaci wasu suka shigo suna dan taimaka. Dan ni yanzu ka ce ya aka yi na fita, Allah ne kawai. Dan a lokacin bana jin wasu sun tawarwatse, wasu kafa, wasu ma kai ne ya cire, tunda ba za ka iya gane wa kuka zo da su ba, ba za ku iya gana saboda a lokacin gaskiya ko mutum nan gurin malamin mu ne a nan gurin da jikin filan ma za ga alamun fashewarsa da haka. To daga haka ina ganin ne hagu, to bana gane waya a kusa da ni sai kwalla, dan ni ban san maya kukan ya zo min ba, saboda abubuwa ne wanda kai ba za ka iya kwatanta masifar ba.
Baba Halilu Ɗantiye, kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai a Kano a yanzu. A 2014 lokacin da aka kai harin shine sakataren yaɗa labaran gwamnan lokacin, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ya ce hankalin gwamnati da al'umma ya tashi sosai, amma sun yi iyakar ƙoƙari wajen saisaita lamura.
Mun je mun ga abin tausayi, mun ga abu wato mara daɗi, za ka ga jini har saman kan rufi. Wannan husumiya ta masallaci duta ya fallatsa, kaga takalman mutane an tara su, baka san ina mutane suke ba.
Sumiya, eh.
Mutane waɗansu garin fita a guje an tattaka mutane. Kuma dai alhamdulillah yau da gobe gashi abin kuma ya kai shekara 10.
Kamar Wane irin darasi wannan hari na Boko Haram a masallacin gidan sarki za a iya cewa misali an koya?
Da darasi, kaga dama ita rayuwa haka take, sai wani abu ya faru zaka koyi wani abu, kai ƙoƙarin zaka yi maganin wani abu da sauransu. Dama dai tun a lokacin da ana ɗaukar matakai na irin abubuwa haka, amma faruwar wannan, magana gaskiya shine ya kawo darasi da yawa, saboda ba amma wato ba a sa tsauraran matakai a masallatai da kuma waɗansu wurare, asibitoci, makarantu da an sa ido. Mutane da kansu abin ya shiga cikin su cewa yanzu kowa ya taka tsantsan. A har yau yanzu zaka shiga kowa daidaita sahu ne ko ka ga wani abu, sai ka yi wato ji a jikinka cewa ka kauce wannan abu, ko kuma a ringa kula da mutane a ga wannan mutum me yake ɗauke da shi. Amma dai alhamdulillah kuma abubuwa sun shekara 10, ka da aka ce shekara 10, kaga tafiya ta yi tafiya, kuma duk ba a samu wani abu makamancin wannan ba tun da wani lokaci cikin yardar Allah.
Na kuma tambayi Honorable Ɗantiye ko zai iya tuna yawan mutanen da suka rasa rayukansu yayin harin?
A lokacin ana magana wajen kusan mutum 180 ko 200 ma ina tsammani an kai haka. To ma ba ma shine abin tausayi, abin tausayi shine wanda suka jikkata, saboda gaskiya shi ina tsammani har yanzu magana nake maka akwai wanda har yanzu suna cikin ciwo ko cikin yanayin rayuwarsu ta canja, saboda haka kuma kulawa ta yi rauni.
Harin na Boko Haram ba kawai rayuka da jikkata jama'a kaɗai ya yi ba a masallacin gidan sarki da kuma sauran wuraren da aka aukawa a Kano. Hare-haren sun kawo naƙasu wajen sufuri, inda tun daga 2014 hukumomi suka hana ayyukan 'yan acaɓa saboda matsalar tsaro. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni a taƙaice.
Jama'a barkamar shiga cikin shirin. Yau ne za a ci gaba da yin gumurzu a wasannin cin kofin zakarun Turai amma Europa da za a yi ta tabarza da yawa. Daga cikin wasannin Anderlecht da Porto Eze da Galatasaray, Lazio da Ludogorets, Real Sociedad da AEK, Tottenham da Roma da na Manchester United da Bodo. Tuni kuma Ruben Amorim ya ce yana buƙatar Marcus Rashford ya koma cin ƙwallo a Manchester United bayan da kocin zai fara jan ragamar ƙungiyar a karan farko a Old Trafford. Mai shekara 39 ya mai gurbin Erik ten Hag wanda aka kora cikin watan Oktoba. Amorim ya fara da tashi kunnen doki 1-1 a Ipswich Town a Premier League ranar Lahadi, karan farko da ya ja wasannin United a kakan nan. Kocin ya tabbatar cewa Lisandro Martinez ya murmure zai iya buga wasan na yau, sai dai Harry Maguire da Leny Yoro na jinya har da John Evans. A jiya Liverpool ta sake ɗarewa kan teburin Champions League bayan da ta doke Real Madrid 2-0 a Anfield. Wasa na 12 da suka yi ta tabarza tsakanin su, inda Liverpool ta yi nasara ta huɗu da canza ɗaya, yayin da Real Madrid ta ce fafata bakwai. Kungiyar Spaniya mai kofin bara na 15 jimilla tana ta 24 a teburin da maki 6 bayan cin wasa biyu. Wasu sauran sakamakon karawar da aka yi a jiyan, Aston Villa da Juventus suka tashi ɓaci. Karo na bakwai a jere da Villa ta kasa yin nasara a dukkan fafatawa bayan canjar uku aka doke ta huɗu daga ciki. Borussia Dortmund ta je ta dura 3-0 a gidan Dinamo Zagreb. Lille ta yi nasara 2-1 kan Bologna a Italiya. Celtic da Club Brugge suka tashi kunnen doki 1-1. Ita kuwa Monaco ta yi rashin nasara 2-1 nan Benfica a Faransa, da wanda Shakhtar ta je ta ɗebo ƙwallo 3-2 a PSV Eindhoven. Za a ci gaba da karawa ta shida-shida babbar gasar ta zakarun Turai daga ranar Talata 10 ga watan Disamba. Dan wasan tawagar Uruguay Luis Suarez ya tsawaita kwantaraginsa da Inter Miami mai buga gasar ta mola ta Amurka zuwa ƙarshen kakar baɗi. Mai shekara 37, tsohon ɗan wasan Liverpool da Barcelona da Atletico Madrid ya koma Miami a Disamba bara, wanda ke taka leda a takwarorinsa da suka yi a Barcelona da suka hada da Lionel Messi da Sergio Busquets da kuma Jordi Alba. Daga ƙarshen shirin ranar Lahadi a damben safe, ƙungiyar dambe ta ƙasar reshen jihar Nasarawa a Najeriya ta tsara yi wa ɗan wasan Jamus Ramadan Garba Ramadan ajo a 'yan tifa a ƙaramar hukumar Karu a jihar Nasarawan Najeriya. A makon da ya wuce an tsara damben gasa tsakanin Alasan daga Arewa da Dogo Mai Takwasara Gura Mada, amma ba a yi fafatawa ba ta hamayya bayan da ɗan wasan Jamus bai da lafiya. Idris Umar Bambarewa shine shugaban ƙungiyar dambe ta jihar Nasarawa, ya sanar da wasannin da za a dambata a ranar Lahadin.
Tsakanin Dogo Mai Takwasara da shi da Alasan Shagon Bagon 'yan sanda, idan Allah ya soya da wannan sati za a yi shi damben ₦100 ₦200,000. Sannan akwai dambe tsakanin Sola da Autar na Aisha, shi ma dambe ₦100 ₦100,000. Sannan akwai dambe tsakanin Bahagon Ramadan da shi da Yar Mage Baki Daɗin Goyo, shi ma damben ₦100 ₦100,000.
Idris Umar Bambarewa kenan, sarkin yaƙin masu gidajen dambe a Najeriya. Kai ga 'yan dambe, rauni targaɗe karaya, Allah ya kare.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken labaran wasannin.
Kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura minti 16 agogon Najeriya da Nijar, wato 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun da farko a cikin shirin da ya kunji cewa Donald Trump ya tattauna da shugaban ƙasar Mexico Claudia Sheinbaum a karan farko tun bayan da ya ce zai sanya haraji kan kayayyakin da ake shigowa da su daga Mexico. To madalla. An karrama gwarazan gasar hikayata ta BBC ta wannan shekara a wani ƙasaitaccen biki da aka gudanar a birnin Abuja a jiya Laraba. Bikin da ya samu halartar manyan baƙi da suka hada da manyan jami'an gwamnati.